Takardar malam akwai tambayoyi har kusan guda tara.
Duk a jikin takarda ɗaya? To bismillah, sai mu yi su wuta wuta tun da na da tafiya gaban mu, saboda masu muƙabala ko za su shigo ko?
Tambayar shi ta farko ya ce, malam, wai shin menene hukuncin wanda idan aka yi, wato idan aka wuce shi a wajen sallah, to abin da yake rubu dai sai ya miƙe kuma ya cika sassauran wanda aka biyo shi?
Anya a dai bincike tambaye sosai, na ji kamar ai dama wannan dole ne.
Ina jin kafin a yi sallama yake.
In mutum ya yi sallah ya yi raka'a, ya tadda an yi raka'a biyu, to in ya zo zai mai da biyun da aka biya shi bayan an salamci. Amma idan ba a yi sallama ba, baka da dama ka zo ka tadda an yi raka'a ɗaya sai ka ci gaba da yin sallah har ka biya wannan ɗaya, sannan a salamce tare da kai. To ina ayar da ta ce ya ayyuhal ladzina amanu ruk'u?
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون.
Ƙara mashi ɗaya, wasta'inu bis sabri was
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Karanta mana warka'u.
واركعوا مع الراكعين.
Ba shi na Maryam, ya Maryam qunuti.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Saurari ayan nan da ta ce maka warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Akwai mai iyawa a cikin ayin ma'a, ni ma'a take nufi? In na ce dakhaltul fasla ma'a Ibrahim, na shiga aji tare da wa? Na shiga daga baya shiga. Inda na ce ma'a, tare muka shiga, tun daga ma'a ma'iya ce. To nan sai aka ce warka uku ruku'u ni ma'ar raki'ina, tare da masu ruku'u. To sai ka zo kai ka riƙa yin ruku'un naka daban, kuma karce cikin jami'i kake, ina ma iye? Saboda haka a lokacin da ka tada ayi raka'a ɗaya, to wannan raka'a ta gaba ita za a ci gaba da yi da kai, wannan ɗaya ta wuce ka, sai bayan an gama sallah sai ka biya wannan ɗaya. Amma ka zo ka ce bari ka ci taral, ko ka yi sauri ko kai wannan ɗaya, sai ka tadda bisa hanya, sai a salamce tare da kai. Allah shi gafarta malam, Allah tabbatawa, Allah shi kare mu. To sai ya ci tambaya gaba.
Sannan tambayar ta gaba ya ce, malam, wai yaya ake sallar Juma'a, raka'a nawa ce, kuma a ina aka samo bayaninta?
Wannan sura Allah ya mata ɗungurum, ya ce suratul jumu'ati madaniyatun waya 11 jamana.
سورة الجمعة مدنية وهي 11 آية.
Gaba.
بسم الله الرحمن الرحيم.
To fara min ya ayyuhal ladzina amanu aje yusabbihu.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع.
Haka.
ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Fa idza qudiyatis salatu.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Kuri uku jimla yabbe. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ce ina ka samu sallar Juma'a cikin Qur'ani? Sura aka yi mata ɗungurin, suratul jumu'ati, surar Juma'a. Sannan kuma Allah ya ce idza nudiya lis salati, in aka kira sallah min yawmin jumu'ati, ranar Juma'a. Saboda haka hada kiran sallan sai an kira ta. To da an kira, fas'au ila zikrillahi, ku tai wurin sallah, ita ce zikrillahi anan, fas'au ila mi? Ila zikrillahi. Aka ce to wazarul bai'a, ku basaye da sayarwa, zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi wurin ku in kun kasance kuna sani. To idan kun gama sallah, fa iza qudiyatis salatu, in an gama sallah, to fantashiru fil ardi, an baku dama kowa ya tai neman abincin shi.
Wazkurullaha kasiran, amma a can ma ku tuna Allah wurin kasuwa, kar ka cuci kowa. La'allakum tuflihuna, dan ku ci nasara. Ashe da kun gama sallah shi Allah ya sallame ku. Da an ƙara sallah kowa ce neman abincin shi. Ko wani ya zo da lasifika bakin masallaci da duk wanda ya tafi ɗan zina ne, ƙyale ɗan iska wuce kawai. Akwai manufar da ya zo da ita. To yawwa, gaskiya ne, ya yi tambaya mai kyau. Ya ce to in mutum bai samu jami'i ba, shi ne kamar da mutane suke cewa bai samu juma'a ba a zatonsu, to ya za a yi ta? Malamai sai suka tsara suka ce idan ka je baka samu juma'a ba, to in ka zo kai kaɗai sai kai raka'a huɗu. Ranar juma'a babu. In dai ran juma'a ne ko kai kaɗai ne, raka'an nan guda biyu za ka yi. To da baka samu juma'a ba sai kai raka'a huɗu. To ita azhar in baka samu jam'i ba raka'a takwas za ka kenan, tunda da rashin samun jam'i linki ne. Ya kamata kana rasa azhar sai ka zo ka raka'a takwas, tunda haka ake yi hukuncin gatari. In ka rasa shi ita juma'a ba yadda za a yi ka rasa ta sai in mutuwa kai, amma kana raye baka samu juma'a ba babu. Sai dai rashin lahiyar da baka san inda kake ba, wannan shine ta riga ta wuce, shi kuma ba a ranka ta, sai dai ka tuban ma Allah. Idan lokacin sallah yayi ta juma'a sai ya zamto halin da kake ciki a lokacin kai kaɗai ne ko kuma ku biyu ne, to nan za ku zo ku yi sallar nan. Sai mutane suka kawo hujja suka ce to ai da aka zo wajen maganar sallah an ce fas'au ila zikrillahi idza nudiya lis salati min yawmil jum'ati, sai aka ce ni fas'au, sai suka ce fas'au ɗin nan al-khitabu lil jama'a, ana magana ne da jama'a ba mufradi ba ne. Fas'au ila zikrillahi, tabbas na yi imani da haka. Fas'au ɗin nan jam'i ne kuma ana magana da jama'a da yawa, jam'i kuma ya tashi daga mutum uku abin da ya sama. To amma a sallah ma ai an ce wa aqimus salata wa atuz zakata, ku tsai da sallah ku ba da zakka, shi ma ai jam'i ne wurin. Ina fata an fahimta. Kuma in sallah azhar ta kama ka kai kaɗai din na raka'a nawa kake yi? Sannan ayar da ta ce wato wa idza ra'aw tijaratan aw lahawan infaddu ilaiha wa tarakuka wa tarakukum ne ko wa tarakuka, to annabi kaɗai aka ce mai aka ce ko kai kaɗai ne juma'a za ka yi. Ina fata an fahimta. Saboda haka sallar juma'a ko baka samu ba raka'a biyu za ka yi, matan ka ma raka'a biyu za su. Sai ake cewa ai mata ba su yi, bawa ba ya yi, wanda ake bi bashi shi ma ta faɗi a kan shi, wai saboda kai ya je juma'a wai ya haɗu da mai bin shi bashi. Ha, kaga mugu ne kenan, azalimi ne wannan kenan, hukuncin gatari ne ma Alaji. To yaya kan mu cinye ga tambaya guda, ci gaba.
Tambayarsa ta uku kenan. Ya ce malam, ni ne nake son wata yarinya, kuma yarinyar mahaifinta kanan mahaifina ne. Ya ce yaya aure tsakaninmu?
Mahaifinta kanin mahaifin mine ne? Karanta mashi ya ji mana. Ya ayyuhan nabi inna ahlalna laka.
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك اللاتي
Ki karanta, saki karanta shi.
أزواجك اللاتي آتيت أجورهن.
Shine mafa'ulun bihi, ala gafarta malam.
وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Allah ce ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inna ahlalna laka, lalle mu muka halatta maka azwajaka, matanka, allati ataita ujurahunna, waɗanda ka ba su sadaƙoƙin su, jam'i na sadaki, mimma malakat yaminuka wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka, da kuma abin da na bayinka kenan, abin da Allah ya dawo da shi hannunka da kuma bayinka Allah ya halatta maka. To suwa ake aure?
وبنات عمك.
Da ‘ya'ya mata ammika na dangin uba, wato banati ammika shine wan uba ko kanin uba, to ‘ya'yan shi su yake nema kuma su ba ne sun ke magana ta kare, ba sai an faɗi saura ba. Halak ne ka auri ‘ya'yan wa wani uba ko kanin uba. Saboda ka sauran karatu ka ka je ɗauka fasara wannan wanda ka tambaya an gaya ma. Ci gaba, ba wai ai Allah ce wala tabsuduha kullal basdi, ba wai zuda abin za a ce haka nan ba. Yaya?
Tambayarsa ta huɗu ya ce, malam, da ina son a ja hankalin musamman malamai waɗanda ke haramta wasu abubuwa wanda suke ni'ima ce kamar waya da dai lasifika da sauransu.
Haka. To ai shi zamani ko ka haramta shi sai ya karyata ka, shi zamani shi da kai shi zai karyata ka wannan ko ban karyata ka ba, tunda na san ka sha rai ko na yake cikin Qur'ani da mustaci ja'iri. Eh, ka hawa mota ko ba kai ba, ga suturar jikinka. Ai Allah ya kira ni'imomi, ya yi maku bayani, uzkuru ni'imatallahi alaikum. Ni'ima Allah bai iyakance ba sai wadda aka ga haramci a jikinta. Ina fata an fahimta. Kai mai hadisi, akwai reko cikin hadisi a Buhari da Muslim? Mustacibwa cikin hadisi ba Qur'ani ba, akwai shi? To kai kuma da ka dogara da Qur'ani akwai? To ni'ima ce wannan, Allah bai iyakance ba, duk abin da yake na ni'ima Allah ya amince muku. Kamar yanzu za su fi nan da ake magana da ita rahama ce, kamar yanzu waya ɗin nan rahama ce. Mutum bai yin waya amma sai riƙa cewa buga mawa ne, a buga mawa ne, kamar yaya kai ga wurin kai zaka. Malam Abubakar Hambalawa gidan imani shine wani aka buga, wani ya bugo waya, ake bugo waya aka ce to an ga wata tabbas, masu imani yan uwan shi waɗanda ya amince da su, an ga wata tabbas babu shakka. Kamar yanzu ni Malam Murtala Sudan ya ce man ya ga wata, ko man Sabo Arma ya ce man ya ga wata, ko man Sabiu ya ce man ya ga wata, akwai shakku? Babu. Sai zo na ce to shikenan, ashe yanzu azumi ya koma uku kenan, ga yan azumin waya, ga yan azumin rediyo, ga na sai sun gani. Ya ce shi ba ruwan shi, ƙarya ne. Waɗanda ya sani suka bugo ce shi ba zai fa azumin waya ba, bai yi na rediyo ba, zai zuwa ya waya. Ha, ana Abubakar Hambalawa gidan imani. Ana nan shi kenan wannan mutum sai aka bugo mai uwar shi ta mutu. Ya yi kuka kuka, ya tashi ya naɗa kaya zai tafi. Ina ka tafi shi, Allah gafarta malam, ya faru? Ya ce wallahi haifiya ta ce Allah mata cikawa. A'a, ashe ka je? Sai ce a'a, da yake bugu waya aka yi min bayani. Ya ce kai da Allah duk surutun waya ne, i zaman ka, duk yan waya ne, ƙyale su. Idan ta kamashi shegantaka. To saboda ka shi zamani ko ka ƙi shi ne ya yi ka, shi zai yi ka da tsinin tsiya. Ai za ka je Kano, to don gaba da zamani zai ka ƙi hawan kwartan nan kai race ta nan. Diba takalman ka, diba suturarka, baka da lafiya a kai ka asibiti a tsira ma allura a ba da magani. Zamani ne. Saboda haka kakka jahiltar da kanka. Duk abin da ya zama na ni'ima ne, arne zai yi abu don arnanci, ɗauke shi, burke shi, addinantar da shi. Memory don waƙa aka yi shi, amma yau karatu muke sawa ciki. Lasifika don kiɗi aka yi ta, mu ne muke yi. Takardar rubutun Ƙur'ani nan ba don Ƙur'ani aka yi ta ba, mun burke abun, mun addinantar da shi. Ka gani, ga memory a aika daga nan har China duk ko ina. Yan sanadiyyar memory ne waɗanda suka ansa kira Allah kawai sai iyakarsu. Ko ranar wannan Alhamis da ta wuce mun yi baki daga China, su daga can suka ji wa'azin Malam Abdullahi, wannan Alhaji Abdullahi Buhun Zinari ya aika musu, suka ji suka ansa kira suka kawo mana ziyara. Suka ce kuma ba jayayya ta kawo su ba, su sun je a wasu imani daga Saudiya ana kiran mu, ga memory ya isa can. Saboda haka kuma wanda ya memory ba don kiran Qur'ani ya yi shi ba. Saboda haka duk abin da ka gani addinantar da shi, in ka murɗa ya ƙi addinantuwa ya dashi kai ina iyaka. Eh to ai kaga yanzu kamar fi abun nan, wannan abun na ƙwallo ya yake kallon ƙwallon nan da ake yi, kaga mai addinantuwa ai. Saboda haka ita kuma waya da ka gani wannan baki ne, wannan madadin baki ne. Duk abin da ta faɗi faɗi aka yi ga baki, baki ya faɗi. Duk abin da yake a waje haram ne, to cikin waya ma haram ne. Duk abin da yake a waje halak ne, a cikin waya ma halak ne. Ina fata ka gane. Kiɗi da waƙa a waje haram ne, to cikin wayan ma. Ina fata kun gane. Duk abin da ka sani kawai ka gan shi a fili ya zama haram, haka cikin waya.
Don kaka je ka ji kiɗi ko waƙa. Ina fata an fahimta. To yaya arma?
Tambayar sa ina jin ta biyar kenan, ya ce Guda tara ne.
Ya tambaye mashi guda nawa ne? Guda tara. To karanta mu ba da amsa wannan wuta wuta don a karasa.
Ya ce malam, ne fa'idar cewa amin a wajen sallah in gama fatiha?
Babu shi cikin sallah yake. Allah ya ce faqra'u ma tayassara min alquran, ku karanta abin da ya sauƙaƙa na Qur'ani. Saboda haka da ka kawo ta, ka kawo ba ko kalma, kuma kalma ce akwai fi'ilul amri a cikin ta'amin din. Fi'ilul amri ne mabniyun ala sukun wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi wujuban taqdiruhu anta. Ina fata an gane, akwai shi a ciki, shine ma'ana amin. Mene ne anta? Ila fa'ilin Allahu, shine amin ya Allahu. Ina fata an gane. Saboda haka ba a sa ta ciki. Ci gaba, sai ne.
Ya ce malam, me amfanin haɗa sallah biyu a wajen da alwala guda?
Na farko Allah ya ce iza qumtum ila salati. Iza ɗin nan sharadi ne. Iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Na'am, dan kankara yanzu suka yi so. Sannan ku da zuwa, sannan ku da zuwa Malam Muhammadu Kankara. Daga Kankara suka taho, motar su ta lalace bisa hanya kafin su zo Gwarzo. To irin daɗewar da aka yi tun kafin mu fara karatun nan suna can wurin motar da ta lalace. Allah kawai sai iya wahalar da suka sha. To kuma tana cikin mizani kamar yadda Allah ya gaya mana. In ka taho aikin Allah iri wannan, Allah ya ce duk wahalar da za ka yi ladanta daban. Zalika bi annahum la yusibuhum zama'un. Kishir wannan da suke ji ina ay, Allah ce ladanta daban. Fala maka masatun wannan da suke ji ta yanzu ay ladarta daban, amma yanzu sun da sun iso a sayan da aka yi. To an ansa wannan ne? Me ya ce?
Yana magana ne akan haɗa sallah.
Yawa, idza qumtum ila salati, madalla, fagsilu wujuhakum. Idan kuka tashi shine idza qumtum min shay'i, in kun tashi daga wani abu, to in za ku sallah fagsilu wujuhakum, ku wanke fuskokinku. Alwala Allah ya umarce ka kai. Idan har da ka gama sallah kayi wani uzuri, to dole wannan alwallar sai ka sake yin ta, ka zama qumtum min shay'i, kun tashi daga wani abu kenan ba daga sallah ba. Sai ka zo kai sallah, da ka gama sallan nan ita ka ci gaba da yi ko karatun Alkur'ani ta kara ko tilawa, sai aka sake kiran sallah, in kai sallah da wannan alwallar ta yi, don ba wani abu ka tashi ba, ita ka tashi. Ka tashi da daddare ka yi alwala misalin ƙarfe 3, ka kama lazumin ka, kai sallah, kai karatun Alkur'ani, ba kai fitsari ba, kai komai ba, sai aka kira sallah ta asuba, yi sallai nan, ba sai ka sake wata alwala daban ba. Ina fata an gane. Amma a duk lokacin da ka yanke sallai ko wani uzuri, to dole alwala ta shiga, don iza qumtum, wancan abin ka tashi daga wurin shi za ka dawo sallah, to sai ka yi wata alwala kuma. Ina fata an gane. To sai kuma.
Tambayarsa ta gaba shine yake tambaya ce malam, me amfanin haɗa salloli da yawa a lokaci ɗaya?
Ita sallah kowace lokacinta a lokacin ita kaɗai ke zuwa, ba su zuwa su biyu tare. Ina fata an gane. Ba yadda za a azahar ta zo su zo tare da la'asar. Azahar in ta zo to ita ce ta zo, duk sanda la'asar ta zo ita azahar ɗin ta wuce. Ina fata an gane. Sai dai kana iya jiya haɗa jiya da yau suna haɗuwa, duk sanda ka ga jiya to ba yau ba ne, in ka ga yau kuma ba jiya ba ne. To haka ita ma sallar azhar Allah ya ce suna da lokaci, inna salata
Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta.
Allah ce sallah ga masu imani wajibi ce kuma mawquta, mai lokuta. Yaushe Rimin Gado ke ci? Ranar yaushe? Laraba. To zai yi baka samu damar cin ta Laraba ba, sai ka je Alhamis, ka je a cima taka tana yiwa. To kaga mutane sun yadda su yi ƙara'in sallah, amma ba su ƙara'in kasuwa, kuma ba su na noma. Ya kamata yanzu ka je ka kama sharar gona, ka ce wallahi uzuri ne mai yawa, shine sai yanzu zan noma. Ka shuka dawa, ka shuka gero, samu wuri ka zanna kana jira a yi ruwa. Ai shi geron nan gara ka ba da asurwa a yi ma hura da shi, ya yi kan ruhe shi. Saboda haka tana da lokaci kawai, da lokaci ya wuce magana ta ƙare.
Kuma ba ta rankuwa, sai dai ka tuba ma Allah, saboda lokacin baka iya maido shi, in ya wuce ya wuce. Saboda haka ba a wasa da sallah. Sai ne
Tambayar sa ta ƙarshe, yana tambayar ne ce, wai malam, ta wace hanya ƙungiyoyin addini suka shigo a ƙasar nan?
To wannan hanya guda ɗaya ce talin tal, barin wannan littafin ita kaɗai ce, saboda shi cikin littafin ba halaka. To da kaga halaka ta zo ne daga wajen shi. Wa anna hadha sirati
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
tattabi'u ذلكم وصاكم Allah ce wa anna hadha sirati, kun ga wannan alqur'ani, ya ce shine titi na mustaqiman miƙaƙe, fattabi'uhu, hu ne ko huma? Fattabi'uhu, ku bi shi shi kadai kenan. Sai Allah ce to wala tattabi'u subula, kar ku bi hanyoyi waɗanda ba na Qur'ani ba, da kun bi su fatafarraqa bikum an sabilihi, sai su rarraba ku, su raba ku da hanyar tawo. Saboda haka ta hanyar bin wani littafi ne wanda ba Qur'ani ba. Shi tambayarsa ta kare. To mai tambaya ta gaba ne yake cewa shi kuma?
To shi ma wannan yana da tambayoyi kusan guda uku, amma Eh, Amma kuma masu alaƙa da juna ne.
A jikin wannan takardar? To. To.
Tambayarsa ta farko ya ce, malam, tambaya ta ita ce, ka ce ba ka yin dukkan waɗannan ƙungiyoyin kamar Izala da ɗariƙa da dai sauransu. Ya ce to kai wata ƙungiya ne kake?
To bari ya ji inda nake. Allah ya ce ya baniya inna Allah hasdafi.
يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Inna Allah, haƙiƙa Allah, istafa lakum ad-din, ya zaba maku addini. To da ya zaba mene ne? Wala tamutunna, kar ku yadda ku mutu, illa wa antum muslimuna, face sai kuna musulmi. Saboda haka ni musulmi ne. Kuma wannan addinin da ka lissafa mana yanzu, sai Izala da ɗariƙa da Shi'a, Annabi Muhammadu bai yi su ba, shi yasa bai yin su. In kuma ya yi su, zo kai mana bayani. Ni ba Ayatin Lahi Khomeini ko Zakzaki ya zaɓan mani ba, ina fata an fahimta. Ba Mai Tatsi ne ko Muhammadu Marwa ya zaɓan man addini na ba, ba kuma Gumi ko Sama'ila Idris ya zaɓan man addini ba. Inna Allah hasdafa lakum ad-dina, Allah ya zaɓe tun wa'annan ba a yi su ba. Kuma ya ce kul wala tamutunna, kar ku yarda ku mutu, illa wa antum muslimun, face sai kuna musulmi. Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha haqqa tuqatihi, ya ce yaya?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Allah ce mu'mine ku ji tsoron Allah matuƙar jin tsoro, amma wala tamutunna illa wa antum muslimuna, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. Saboda haka kai ka mutu a ƙungiya ko kuma kana son mutuwa ciki, Allah ya ce to kashe ka, kar ku yadda ku mutu sai kuna musulmi. To addini a wurin Allah ne addini ne. Inna dina inda Allah.
إن الدين عند الله الإسلام.
Addini a wurin Allah ba inda nasi ba fa. Inna dina inda Allah, addini a wurin Allah al-islam, shine musulunci kawai. Sannan aka ce Allah ya ce wa raditu lakum al-yawma.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Ji Allah ya ce wa raditu lakum al-islam dinan, na yarda maku musulunci ya zama shine addinin ku, dinan wa amalan wa i'tiqadan wa itimadan, ya zama shine addinin ku, shine wa raditu, na amince, na yarda, lakum, na yarje maku, al-islam dinan, addinin musulunci ya zama shine addinin ku. To jama'a, kun ji addinin da muke ni musulmi ne. Sun ma auhayna ilayka an
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Kai, duk wanda ya ce shi musulmi ne amma bai yi koyi da Annabi Muhammadu ba, musulmin ƙwarai ne? Wanda ya mutu ya je lahira baya koyi da Annabi, musulmin kirki ne? To bari mu ji Annabi Muhammadu shi wani addini yau. Kulinna ma umirtu.
وإنما إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها.
Na gode. Ina Zan rama wata rana insha Allah.
وله كل شيء.
Haka.
وأمرت أن أكون من المسلمين.
Inda kere na yawo, zabo na yawo, wata rana za a haɗe, zan rama. Ya ce inna ma innan lil hasar ne. Umirtu, an umarce ni, an a'budu rabba hazihi albaldati allazi harramaha, in bautawa ubangijin nan na wannan garin na Makka wanda shi Allah ya tsare Makka din. Sai ya ce walahu kullu shay'in, komai nashi ne shi Allah, in ji Annabi Muhammad. Ya ce kuma wa umirtu, an umarce ni, niwa Annabi Muhammad, an akuna minal muslimina, in zama musulmi, ni haka aka umarce ni. To musuluncin da ni?
وأن أتلو القرآن.
Kuma a musuluncin nan shine in ta karanta Qur'ani, shine musulunci. To Annabi Nuhu fa, fa in tawallaitum ya muku.
فإن توليتم فما سألتكم من أجر، إن أجري إلا على الله، وأمرت أن أكون من المسلمين.
Kaji Annabi Nuhu ya ce ni ma wani musulmi aka ce in zama. Annabi Yusuf dukkan shi, duk kuɗin shi, duk mulkin shi, ya ce rabbi kada ataita.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث.
Fadiras samawa.
فاطر السماوات والأرض، أنت ولي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
توفني Kaji Annabi Yusuf ya ce tawaffani musliman, Allah kashe ni ina musulmi. Ƙungiyar ita ta sa za a kama ɗan uwanka mai sallah a kashe, kace maganin shi kenan. Dalilin ƙungiyar ne, da ba ƙungiyar in aka taɓa musulmi ɗaya an taɓa musulmai kam na duniya. Amma sai aka yi ƙungiya aka raba kanku, sai ɗan izala a kashe ɗan shi'a ya ce madalla, ai dama mutane ne ba su ƙaunar manzon Allah. Sai shi ma a zo a kashe izala ya ce maganin su kenan. Kai da Qur'ani sai a kashe ka, a ce dama ai wannan haka ya dace da su, saboda an raba ku ƙungiya. Amma inda kowa ya tsaya shi musulmi ne, duk inda aka taba musulmi duniya an taba ka. Amma ka tuna in aka kashe dan shi'a ko dan izala ko Kala Kato ko tatsine, mai sallah ne dan uwanka aka rage. Eh? Kuma ka gaya mana, in an zo haɗan arna da musulmi, arna in ya taho da adda sai ya tambaye da ƙungiyar ka in dai kana sallah. Shi wurin shi duk jagame ne kawai. Wannan iskancin kai ka san shi. Kuma kuna nan kuna haɗa ya junanku. Siriya da sauran ƙasashen Larabawa, duk inda kaga an sa bam, mai sallah ne ya samu mai sallah, malamin shi ya ce mai yi haka yayi jihadi. Mu gyara wannan ƙungiyar, sun kashe duniya. Duk inda ka duba Ingila da Amerika, ƙasashen Turai, sai dai ka ga da ka kalli talabijin kayan ci gaba ne da motoci da kere-kere da farashin kuɗaɗe da harkokin duniya. Amma kana kunna tashar Laraba sai ka gaba mu ya tashi bindiga an halbi can, wani an ɗauko shi za a kai asibiti rangaranga, ɗaya da ga hayaƙi. Sharrin ƙungiya ne, saboda malamansu sun karanta masu hadisai, kowa ya kafirta kowa kawai. Akwai wanda shi wa'azin shi ƙungiyar shi ba ruwan shi da arne mai shan giya ko mai caca ko mai zina, shi musulmin kawai ƴan uwan shi zai ci gaba da kafirtawa. Take sai ka ji ya ce a ware masallaci bin su wani mushrikai ne. Ba ruwan shi da wani arne, shi masu sallai shi zai je raba ka da 'ya'yanka, ya anshe su, ya hana su yi ka sallah. Ba dama su kyautata, sun tare gindin shi, duk abin da suka samu shi zai kawo ba. Sai dai ce to he falalar taimaka ma malami dama a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayani akan haka nan. To ta uba fa babu inda Allah ya bayani a taimaka ma uba shi kuma ko ya yi yawon banza shi uba, duk hiran nan da ya je da uwar shi ya sha sanyi ya yi ta banza. Duk tsarin da ya mata ya kashe hula ya bayanai din da yanzu a iska ne. Sai ya ce ai da yake ka san tsahi mutanen da addinin gargajiya, wai har masallacin gargajiya zaka ji ana cewa ai masallacin gargajiya ne. Gargajiya ubanka ya kashe hula ya kira ko ya tsara ta, ko ba wayo ya mata ba. Shi ne dan gargajiya yanzu da waye ba kenan, a sai ba har yanzu su gane ba. Tun da ya gano uwarka ai ya gama komi. Kai ka ce bai gane ba, amma uwarka ta san ya gane, ka tambaye ta. A'a to tun da ya tsohon da ita kan ai ka san ba wai ko kai da aka haife ka to hiye mata ta sha don iyayenka. Karanta mana tambayar da kai.
To dama tambayoyin sa malam duk kusan suna da alaƙa da juna. Tambayar ta gaba cewa malam ka yi mana bayanin haramcin ƙungiyoyin addini, to da hujja domin mu ƙara tantancewa mu ga.
Wala takunu kallazina tafarraqu, ayan ne ta ishe shi daga nan har wuta in bai yadda ba.
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات.
Kai shi wuce mana.
وأولئك لهم عذاب عظيم.
Ba shi ciki sai ya tuba. Allah ya ce wala takunu, kar ku kasance, kallazina tafarraqu, kamar waɗanda suka rarraba, wa ikhtalafu, suka yi saɓani, min ba'di ma ja'ahum bayyana, bayan ga hujjoji sun ce ba a kunge. Sai Allah ce wa ulaika lahum azabun azim, waɗannan suna da babban azaba. Sai wata tambaya.
Ya ce malam kai dan wace ƙungiya ne, domin ka ce ko a ƙungiyoyi haramun ne.
To wannan mai mai aiki ne ko? Ni musulmi ne. Ta mene ne tambaya? Akwai wata tambaya? Na takardu sun kare ko? To sai ta baki kuma. Wa alaikas salam, matso kusa. Me tambayar ka?
Malam, a tambayar ta ce baya akwai wata tambaya ni ne na rubuta ta akan cewar akwai wasu yan uwa wanda suke yin sallah, misali idan aka wuce su da raka'a ɗaya to sai sun ci kowanne ɗaya kanan su bi jam'i. Me ya amfani wannan cika sa ɗaya?
Masha Allah, shi ne bayanin da muka yi na ma'iyya, warka'u ma'ar raki'ina, ku ruku'u tare da masu ruku'u. Ma'iyyan nan tana nufin tare za ku yi, saboda haka in ka tadda an baro ma raka'a ɗaya, sai an gama sallah ka taso ka kawo ɗaya. In ba haka kuma sadda za ka yi ruku'u ka taso, su kuma kila sujjada suke, saboda haka ka ruɗa sallah, ba jami'i kai ba, ta kanka kashin kanka kawai kai. Ina fata an fahimta. Saboda haka dole ma'iyyan nan sai an yi aiki da ita, da aka ce warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Kana da tambaya daban? Na'am, ci gaba.
Malam, sai kuma ɓangaren kamar karatu zufi ga haka, shi ma na kan ba ku ci tambayar ba.
A'a, an yi ta.
To misali.
Mun yi magana akan zamani, lasifika, waya, kwalta, mota, mustaci, duk wannan ina ga malamin yayi bacci ne. Mun yi bayani akan shi, duk wani abu na zamani baya da aibu sai wanda aibun shi ya bayyana. Wa alaikum salam. Ai wato alhamdulillah. Na'am, na'am, matsa kusa, matsa kusa. Na'am. Na'am.
Sai na zauna ina karatu har la'asar ta zo, zan iya sake alwala?
Idan dai karatun kake yi ba wani uzuri kai ba, ba kai wani abu daga cikin abin da ke warware Allah ba, za ka iya yin sallarka. Amma in ka yanke ka yi wani uzuri, dole sai ka canza alwala. Shine iza ɗin nan da muka kawo ta sharaɗi. Ina fata an fahimta. Ka lura duk inda iza take ta sharaɗi, jawabinta sai ka gan shi muqtarinin bil fa'i, sai yayi kirani da fa. Da aka ce iza qumtum ila salati, sai aka ce ni fasilu, fa iza ma'anantum fa aqimu. Duk inda iza take ta sharaɗi sai ta zama muqtarinin bil fa'i, sai ka ga fa a gaba. Wa idza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsudu min as-salat. In dai iza ta sharaɗi ce, dole jawabin ta sai ya zama ni muqtarinin bil fa'i. Wa idza qila lakum tafassahu fil majlis li tafsahu. Ina fata an fahimta. Saboda haka wannan iza din muqtarinin bil fa'i ce ta sharadi. Wa idza qila shudu fanshudu, in dai iza ce ta sharadi, dole muqtarinin bil fa'i ce. Karanta wannan wata tambaya.
Wani mai tambaya ne malam ya ce game da yadda malamai suka ce ana haɗa salloli guda biyu musamman lokacin damina, idan an yi magariba sai aka ga hadari.
Wannan cikin Muwaɗɗa ke ne, ƙarya ne. Cikin Muwaɗɗa yake, ƙarya ne. Shi kenan, ƙarya ne. Ja mashi aya, duk abin da aka faɗi in ban ja aya ba ku yarda. Allah ya ce yaya sallah take? Inna salata.
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Haka sallah tana da lokaci, ba wani dalili da zaka ce ba za ka yi ta kan lokacinta ba. In kai kayan ta zo ba ta yi ba, in kai bayan ta wuce ba ta yi ba, lokacin ta ake yin ta. To yaya?
Sai wani mai tambaya.
Wato tambaye na takardu ne suka dawo kenan.
Eh, wani mai tambayar ya ce malami, ina jin wata magana, ina jin wai cewa ba ka wankan janaba, Shin haka ne ko ba haka ba?
Gara da yawan wannan tambaye. Ai musulmi kau shi zai wankan janaba, don shi Allah ya aiko ma aya rubuce cikin Qur'ani: ya ayyuhal ladzina amanu la taqrabu salata.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا.
Dole. Ya isa. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, la taqrabu salata, kar ku kusanci sallah, wa antum sukara, kuna cikin magagi na rashin lafiya, baka san inda take ba, hatta ta'lamu ma taquluna, sai in kusan abin da kuke faɗi. Wala junuban, kar ku kusanci shi ma sallah din kuna cikin janaba, illa abiri sabilin, sai dai wanda ke gittawa kan hanya. Me zai hana ku yi sai yaushe? Hatta tagtasilu, sai in kun yi wanka. Kaji hatta falil gaya, asalin shi tagtasiluna, sai hatta ta zo ta yi hazibin nunu, shi ne ya ce hatta tagtasilu, ita hatta ta yi aikin. Zalika adana Allah ta ko sai Allah ya ce to hatta tagtasilu, sai in kun yi ni, sai kun yi wanka. Ai dai ka san tagtasilu daga gasala ya gasilu guslun. Ya ka ce guslun mi kenan? Wanka. Sai aka ce ai gashi ma a littafin ka ba ka ce wal guslu min al-janabati, ba sa to kai ba can kai barawo ma aka barka saboda Allah ga mai kaya kuma aka yi mai rinto, mai kayan ya zo barawo ya riƙe rishin kunya ta kai rishin kunya duniya. Wai barawo ne ya karan mai kaya yake tambayar shi ina ya samo su. Ne ta ce irin wannan abun ba hatta ta ta sulu ga ta cikin Qur'ani, amma kuma na gefe yana tambaya wato ina kai ka samo ta. Saboda haka dole musulmi ya wankan janaba. Wanda bai wankan janaba bai daga cikin musulmi. Wankan janaba ma yana da ka'idojin shi, yana da bambanci da wanka wannan na karabiti. Kaka ce to a kai man ruwa da sabulu da kaza da kaza, ai duk wanka ɗaya ne, ka watsa ka goga ka ɗebo sabulu. Kai ka ga sabulu cikin ai wa anzalna minas sama'i ni ma'an dahura, ruwan shi kake da garantin shi. Dole sai ka zo ka to shikenan alwala ma ya ce da sabulu. Ai wancan wankan ba na dauɗa ba ne, wanka ne na wajibi, dole sai ka yi shi. Yanzu ka hito daga wanka kenan, ka gama wanki ko ina, ka shafa mai, amarya ka ta tsikare ka, sai kuka yi ibada, kuna karewa sai ka sa kayan ka tafi. A to ai jikinka ba datti, dole sai ka yi ne, sai ka yi wanka. Ashe wankan ne ne wajibi ne. To yanzu ka hito daga wanka, ka wanke ko ina, sai ka kira sallah, ba za ka yi alwala ba? To wata dauɗa ke akwai ta farilla ce, dole sai ka yi ta. Ko sai ka ce Allah ya yabi alwala ne ciki, tana yiwa dole sai ka yi ta. To ita ma alwala da sabulu kake yi kenan. To shi wankan janaba, ko da kana da buƙatar yin wanka na ado, to dole sai ka je kewayen ka yi wankan na wannan janabai, sannan daga nan in zaka zarce ka ci gaba da na ado kuma nan take ma ka je da ruwan mai yawa, sai ka yi wankan ka na wajibi, ka wanke ko ina, sannan zaka wuce sai ka ɗora ka ci gaba da sabulun ka da komi. Ina fata an fahimta. Domin shi wankan janaba yana da ka'idoji, dole sai ka bi hanyar da ruwan nan baka samu datti ba. Ƙaramin sani hukumi ne, bai yiwuwa ka je a kawo ma ruwan wankan janaba ka tsoma hannunka ciki, ka kashe su. Ai ka kashe su. To yanda na san ka da mugun taɓe-taɓe, tsakani ga Allah, yanzu da ka tsoma hannunka ciki, ai ka gama janabantar da su kaf. Sai duk inda bai samu janabar ruwa sai ka watsa mai kuma ya samu, sai ka hito kana a daidaita sahu a haɗa ka faɗa, ka kashe wurin kuma. Saboda haka wajibi ne sai ka je da wani kofi ko wata buta daban wadda za ka wanke hannunka, ka wanke, bayan ka wanke sannan za ka tsoma ruwan, ka tsoma. In kana da abin da za ka kwarara, ka kwarara, ka wanke ko ina. Sannan idan kana da buƙatar wanka hannu kuma, sai ka zarce ka wanka sabulu kai komi. Amma ka je take ka watsa ruwa ka sa sabulu duk a wankan janaba, babu shi a musulunci. Ta mai tambayar malami.
Assalamu alaikum. Tambaya akan azumin Ramadan, bayan an gama ana cewa ga wani azumi za ka yi wanda ya fi wannan fa'ida.
Wannan tabbar mun ji wannan labari, akwai Tasuwa, akwai Ashura, akwai sitta min Shawwali, sittatu Shawwal kenan ko?
Wanda za a ce in kai yi su za a yafe ma wai zunubin shekara baya da shekara ta gaba. Eh, da na yawmul Arfa. Kaga in ka kula da wannan da aka ce wai in kai za a yafe ma zunubi ɗaya na shekara gaba da shekara baya, lasi ba aka baka na iskanci kenan. Tunda duk abin da za ka yi cikin wannan shekara ai yafe ma, kana da bonanza ta shekara ɗaya, kuma gaban ma in wata shekara ta zai ƙara yi za ka yi. Eh, kullum kana bin Allah ba shi haka mutu a gaban wai Allah shi kan biyo ma kai ka zanna ka biyo shi, tunda dai akwai bonanza ta shekara da ta wuce, akwai ta shekara mai zuwa. Saboda Allah, ai wanda Allah ya ba wannan lasi shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min zambika wa ma ta'akkara. Aka ce ko nan gaba kai wani kuskure mun yahe maka, a baya ma in ka taɓa yi an yahe. Shi yasa wata rana da yayi wani abu wanda Allah bai so aka yi hakan ba, to kafin Allah ya gaya mai sai da ya ce na yahe maka, amma dan me kai kaza? Ya fiye aka fara faɗi. Wasu ne suka zo akan ba su son zuwa yaƙi, amma uzurin da gare su na munafuci ne. Sai suka zo wajen Annabi suka ce da Allah muna so a ba mu dama, muna da uzurrukan da za su hana mu zuwa yaƙin nan, da Allah a ɗaga mana. Sai manzo Allah ya ce to shikenan, ku je ku zanna. To shi kuma Allah a ilimin sa na gaibu ya san munafukai ne, bai so aka ƙyale su. Aya ce ba hadisi ba, ja ta yaji tauna Allahu anka.
عفى الله عنك لما أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين.
Annabi na ba su izini sai Allah ya ce afallahu anka, Allah ya yahe maka, amma lima azinta lahum, dan me kai musu izini? Sai da lafiya ta biyo baya, saboda shi dama an yahe mai duk abin da yayi. To da ka zo kana cewa ga wani sittatu min shawali in kai za a yafe zunubin gaba da na baya, kana takarar kujerar Annabi ne, kuma baka samunta. To yawwa, iyakar yawa iyakar azumi a Qur'ani, azumi a Qur'ani kaɗin shi bai wuce 8 zuwa 9. Na farko azumin Ramadana, ku ƙirga min ɗaya. Sai rama ko in ka sha. Sai duk wanda ya rantsuwa zai yi azumi uku, fa siyamu salasati ayyam in ya zo kafara. Sai wanda ya kisa kan kuskure zai yi azumin wata 3 mutatabi'aini tawbatan min Allah, wata biyu, wata biyu kwana 60. Sai shaharaini mutatabi'aini tawbatan min Allah. Sai wanda ya zihari ya ce wa matar shi da ya ƙara haɗuwa da ita gare da uwar shi, shi ma Allah ya yi magana a ƙarshen suratul Mujadala, ya ce zai yi azumi shaharaini mutatabi'aini min qabli an yatamassa. Sai wanda azumi nawa kenan? Wata 2 kwana 60. Wata azumi nawa? Sai mutumin da ya je aikin haji bai samu kuɗin hadaya ba, zai yi azumi uku, fasalasatu ayyamin fil hajji wa sab'atin idza raja'tum, tilka asharatun kamila. Haɗa mani. Sai mutum ya zo tafiya bisa hanya sai ya kashe abun hadaya za a yi aikin hajji, ya kashe abun farauta. Allah ya ce siyaman li yazuqa wa bala amri, sai ya yi azumi. Azumi nawa? Bakwai. Sai mutum ya je aikin hajji, an ce ya yi aski kamar da Allah ya ce wala tahliqu ru'usakum hatta yablugal hadiyu mahilla, sai ya zama kuma yana da rashin lafiya bisa kan shi, ba dama ya yi askin. Faman kana minkum maridan aw bihi azan min ra'si fa fidyatun min siyamin. To iya azumi ya kare na Allah, duk saura sai na mutane, amma na Allah ya kare. Ta yaya wacce tambayar take cewa?
Wannan mai tambayar malam kusan tambaya biyu ce ya haɗe guri ɗaya. Ya ce yana tambaya ne akan cin mushen kifi. Yawa.
Ba mushen kihi ai, babu mushen kihi. Shi kifi nama Allah ya kira shi lahaman, wa huwa allazi sakhara.
وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا.
Ya isa ƙaramin sani. Wa huwa allazi sakhara al-bahra, Allah shi ya hore muku kogi, lita'kulu minhu lahaman tariyan, dan ku ci danyen nama. Yana hitowa daga ruwa sunan shi nama, shi nama ne, ba a kira shi dabba da ake yankawa ba. Lita'kulu, ba a ce litazbahu ba. Ina fata an fahimta. Amma duk abin da ka sani sauran dabbobi Allah zaka ji ya kira su a matsayin dabba, kuma ka ji ya shar'anta yanka. Amma nan sai ce li ta'kulu minhu lahaman, nama sunan shi, ba dabba ba.
Saboda haka ba a yanka shi kwata-kwata. Duk abin da ya zama a ruwa yake rayuwa, bai rayuwa a tudu, to babu shari'ar yanka a wurin shi. Wanda ake yankawa sai wanda yana rayuwa cikin ruwa kuma yana iya rayuwa kan tudu, to wannan shari'ar yanka ta hau kansu. Don duk inda kaga ka zo ka kama su, to cikin ruwan ka kama su, to takulu minhu, daga cikin kogin ne, lahman dalil. Amma ita dabba akwai irin su maciji, su dorina, wanda za su je waje su yi rayuwa, su zanna tsawon watanni a wajen ba da ruwan ba, wannan shari'ar yanka na kansu da kala. Ina fata an fahimta, da su tsari duk suna ciki. Amma duk abin da ya zama a ruwa kadai zai iya rayuwa, in ya fito ba zai rayu ba, to lahaman ɗiriyan ne. A'a, to kaga tunda an kira balangu nama, saboda haka shi kihi nama Allah ya kira shi. Na'am, malam, ka zo da tambaya ko? Ta bismillah. Yaya agogo kuma minti yake cewa mana ni da saura? Ta ci gaba.
Yawa, assalamu alaikum. Ni ne nake tambaya kan kamar mata masu yin jini sa iya yin azumi da kuma sallah?
Gaskiya ne, kayi tambaya muhimmiya. To Allah ya umarci maza su yi sallah. Na san Alaramma zai iya gawo mana aya. Ashfaqatumu.
أشفقتم أن تقدموا بين يدي نجويكم صدقات.
Gaba.
فإذ لم تفعلوا وتاب الله عليكم فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأطيعوا الله ورسوله.
Ya isa. Allah ya ce fa aqimu salata, ku tsaye da sallah. Maza kenan, fi'ili ne na maza. Ina fata mutane sun fahimta. Fa aqimu salata, Allah ya umarci maza su yi sallah. Wa atu zakata, kuma ya umarci maza su yi ne su ba da zakka. Wa ati'u Allah wa rasulahu, ku bi Allah da manzansa. Wa Allah ya umarta a nan? Sai Allah ya kira mata su ma, ya ce masu wa aqimna salata wa atina.
وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطيعنا الله ورسوله.
Lura, wa aqimna salata, qimna na mata ne, saboda can na maza wa aqimu salata, nan kuma wa aqimna salata. Can na maza wa atu zakata, su kuma nan mata ne, sai aka ce wa atina zakata. Can na maza aka ce wa ati'u Allah wa rasula, nan kuma mata aka ce masu wa atina Allah wa rasula. Na mata ne ko na maza? To Allah ya umarci maza, ya umarci mata. To ya dace su mata su hana mu ko mu mu hana su? Dole sai da aya. Idan za ka hana ta sai da aya, ita ma in za ta hana ka sai da aya. To su ba su cuce mu suka hana mu ba, ku kuma kun cuce su kun hana su kuma ba da aya ba. Sai aka ce a'a, ai jinin da yake zubowa, wannan jini shi zai hana a yi sallah. Kai kuma gashi kana tsagiya, fitsarin jini ba ta hana ka kai sallan nan ba, ga gyambo, ga rauni, ba ta hana ka sallan nan ba, ga tiyata, duk ba ta hana ka ba. Amma kai sai ka zo ka ce a'a, ba za ta yi ba. Dalilin hadisi da fiqh sun yi bayani, kuma hadisi da fiqh nan da suka yi bayani, diba Bukhari, diba Bulugul Marami, diba Muslim, sun ce adadin haila kwana 6. Wai in ta wuce kwana 6, to daga nan wai ta yi sallah, ta yi azumi, wa ya atiha zawjuha, mijinta ma ya zo mata. Ko cikin jini ba a cikin Qur'ani ba, a mai hadisi ya ce kwana 6 ko 7. Sai shi kuma fiqh ya zo ya ce a'a, kwana 15 ne. To wane ne na gaske? Kuma kai ina tsorace maka aje lahira a kamo ka da laifin ka hana wani sallah. Duk wata matarka sai ta share wata kwana 5 ba ta yi sallah ba. A je lahira a tara kwanakin nan da ta tana arniya, mu je mu ga abin da zai hana ka zuwa wata kai da ita. Dole sai tuba. Allah neman mai hana sallah ya ce ara aitan lazi yanha abdan iza sallah, ko ka gane sai hana bawa sallah? Allah neman shi yake. Saboda haka ina jawo hankalin al'umma batun abin da ya shafi sallah.
Allah bai hana abu ba, in ka hana shi akwai haɗari. Kuma abin da hakka mutu baka samun aya wadda ta hana sallah babu. Allah da ya magana sallah, ya magana haila, saduwa ya hana a yi da mace in tana al'ada, haram ne, ba a saduwa da ita. Kuma Allah bai yi kwanaki ba kamar da hadisi ya yi ba, shi hailan nan ta ɗauke, idan kwana 10 ta ko 20 ko kwana nawa ta, sai da jinin ne ya ɗauke sannan za ta yi sallah. Za a sadu da ita, sai sanda jini ya ɗauke sannan za a yi ni, sannan za a sadu da ita. To ayar da ta ce wa yas'alunaka anil mahidi qul huwa adhan, har aya ta je ƙarshe na gaya ma ko sadi babu cikin ta balle ta hana sallah. Ja aya mu ji, in ka ji sadi ciki to ce ka ta sallah to. Wa yas'alunaka.
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
Je ka.
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Ka ji gidan kuri mana, daga wa yas'alunaka anil mahidin nan har zuwa wannan kurin ba sadi. Kuma a ƙa'idar sallah dole sai an haɗi sallah ko an haɗi ruku'u wuri ko an haɗi sujjada ko an haɗi kalma ta bauta sannan za a ce sallah ce wurin. To cikin wannan ba irin wannan magana ba, ko ta haɗi ruku'u ko sujjada ko bauta, ba irin wannan magana ba. Doka ce ta zo kan maganar saduwa. Allah ce ba a saduwa da mata in suna al'ada. Wa yas'alunaka anil mahidi, suna tambaye ka game da al'ada, aka ce kul ga masu huwa azan, wannan jinin cuta ne. Fa tazilun nisa'a fil mahidi, ku kauracewa mata cikin wurin hailan nan, wala taqrabuhunna, kan ma ku kusance su, hatta ya dahurna, sai in sun tsarkaka. Fa idza tabaharna, in sun tsarkaka, fa'tuhunna min haythu amarakumullah. Sai wani zai tambaye ka ya ce to tunda aka ce sai sun tsarkaka, ana sallah babu tsarki? Ana yi, ana yi. Allah ya gaya maka ya ce iza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum ila al-ka'bayn wa in kuntum junuban fatahharu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaib aw lamastum nisaa falam tajidu ma'an, ya ce fatayammamu sa'idan tayyiban. Taimama za ta yi, taimama za ta yi. Yanzu idan sharaɗin da ke hana alwala ai suna da yawa, ko ya zan baka samu ruwan ba, ko ga ruwan baka da lafiya, shine marba. Wa in kuntum marba, marba ai shine rashin lafiya. To matar taka idan tana al'ada da ka tsikare ta ce ba ban da lafiya, ko ba ka take cewa ba? To ai aka ce mara lafiya yayi ne, yayi taimama. Da in ka ce ta yi alwala, ita alwala ba ta yiwuwa. A shari'a alwala dole sai ka wanke abu biyar: akwai huska, akwai hannu, akwai kafa, akwai shawar kai, akwai tsarki. To abin da za a yi matsarkin an mai faci, ga ya man yadda za a alwalai. Al'ada za ta yi haka huskar kama in ka ji wani raunin da aka yi bandeji, likita ya ce kaka bari ruwa ya taba, taimama za ka yi. Haka hannu ka kare aka naɗe ko wani rauni aka ce kaka bari ruwa ya taba, shi ma taimama za ka yi. Haka ita ma da ta zo ta maka wannan facin, taimama za ta yi, ta yi sallah. Ta ya shikenan, tambaya ta kare ko? To muna fata Allah shi kara mana. To sai muqabala kuma ka dai bare mu ba da sallolin duka, ko sallar juma'a ko ta azhar ko la'asar. Wannan tambayar tashi tana da ma'ana ƙwarai da gaske. Yace shin zai iya bin dan izala ko dariƙa ko wani abu dai mai kama da haka nan? To ni Allah ya ga mana wa aqimu wujuhakum inda
وأقيموا وجوهكم عند كل مسجد.
Allah ce wa aqimu wujuhakum, ku tsaye da huskokinku, inda kulle masjidin, wurin kowanne masallaci. To da ka zo yin sallai, shi wannan limamin ba mamaki mai laifi ne. To ya Allah ya ce wa Allah ya lil insani?
وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Allah ce wa Allah ya lil insani illa ma sa'a. Mutum bai da komi sai abin da yayi da kanshi. Saboda haka lokacin da kuka jera tare da shi, kana sallah yana sallah, to umarnin da Allah ya ce warka umar raki da shi kuke amsawa, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Da aka zo ana sujjade ana ruku'u, kowanne aikin da yayi ake rubuta mashi. Yanda ka san idan aka zo ana alwalan nan, ana ruku'u ana sujjada, liman na aje goshi sai bisa kunama, Da shi da wa za su ji ciwon? Mamun fa ba su ji ko? To haka shi ma Allah ba polio ba ne balle a ɗauko laihin shi abi ana ɗigawa. Laihin shi nashi, naka naka. Ka duba mana, da kun haɗu mota fasinja aka ce lokacin sallah, duk wanda kuka gani da babban riga da hula shi kuke cewa ya wuce gaba. Ka san inda ya kwana ran nan? Eh? Amma duk wanda kuka gani da sufa mai kyau ta zai lalata ta wannan.
Ya zama malam ko ba malam ba ne?
Eh. To saboda haka ita sallah za ka bi kowanne mutum sallah, amma da sharaɗin ka riƙe da sallah yadda ake yin ta. In ka zo kana yin karatunka, ba wai shiru ba ake ai gum ba. Dole kana da karatunka wanda kake yi, kuma kowa za ka bi duniya, kowa ye kai na kana naka karatu. Ƙwarai kuwa, wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Mutum bai da komi sai abin da yayi da kanshi. Saboda haka hukuncin ka naka, nashi nashi.
Dan malam ya karatu kai ba kai ba.
Yau wato kaga shi za a rubuta malada. To sai ya zama masallatan, ga wani masallaci nan, ga wani masallaci nan, to wane ya dacewa ka je? Ga wannan, ga wannan. La masjidun ussisa ala
لمسجد أسس على التقوى من أول يوم أحق أن تقوم فيه.
Dalili.
فيه رجال يحبون أن يتطهروا والله يحب المطهرين.
To sai ya zama masallatan nan guda biyu, kowanne gwargwado kana da ɗan tarihi a kan shi. Idan kana tafiya ne, duk masallacin da ka gani masallaci ne, ba wani abu da ka sani a kan shi. Ina fata an fahimta. To sai ya zama kai ɗin nan ga inda kake, ga masallaci nan, ga masallaci nan, to wane ya kamata ka riƙa zuwa? Sai Allah ya zaɓan maka, ya ce la masjidun ussisa ala taqwa, masallacin da aka gina shi kan tsoron Allah, min awwal yawmin, na farkon. Ya ce ahaqqu an taquma fihi, shi ya fi cancanta ka tsaya cikin shi. Fihi da aka ce ahaqqu ba ya nuna wancan shi haram ba ne, ko wancan ka je kana da lada, amma wannan yahi shine ahaqqu, alifu tafdil, da kabirun ne da akbar. Ya aka ce kabir, akbaru, hasanun, ahsanu, fadilun, afdalu, sagirun, asgaru, shine alifu tafdil. To ahaqqu din ana nufin shi ya fi cancanta. Wancan din ma kana iya zuwa, amma idan akwai wanda ka fahimci fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, akwai wanda ya fi mutanen kirki, to ka riƙa zuwa wurin. Ina fata an fahimta. Domin fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Haka ce afaman ussisa ala taqwa, afaman assasa bunyanahu ala shafa jurfin harin fanhara bihi fi nar jahannam wallahu la yahdi al-qawma zalimin. Ina fata an fahimta. To yaya? Yawa.
Bayan masu sa ka iya bin masu sanya sutura ba masallaci ba.
Na fahimta, na gane ka. Masu mulki, je ka irin ka ga magana ka. Akwai wanda idan suka zo sallah za su ɗauko wani abu sai su aje gabansu, amma su abin da suka yi ne ba bauta mashi suke ba, kuma ni ma na yadda ba bauta mai suke ba, wai suna sa dan ka a gitta musu sallah. To wannan sun yi kalma iri ɗaya da ta arna na zamanin Annabi Muhammad. Ya ce masu, dan me kuke bautar gunki? Suka ce a amana abuduhum illa li yuqarribuna ila Allah zulfa. Mu ba bauta musu muke ba, amma su za su ƙara kusantar da mu ga Allah. Kamar shehu yanzu sai mutum ce ya za a yi mutum ya bauta ma shehu, amma shi shehu shi zai ba hanya. Sai maka ji jahili yana bayani, tsoho yana ta, to yanzu saboda Allah za ka je wurin shugaban kasa kai tsaye? Ai dole ka je wurin ciyaman, ciyaman ya yi maka iso ka je wurin gwamna. Ba da tsoho za ka je na wannan bayanin, dole ma iso ka je wajen gwamna. In ka je wurin gwamna, gwamna ya je wajen sakatare a yi ma hanya ka je ka ga shugaban kasa. Ce to mulkin duniya ma fa kenan. Saboda haka ya za a yi Allah ka je wurin shi dare? Dole sai ka bi ta hannun shehu, shehun nan shi zai kai ka wurin shehu. Sai Allah ce wai za su alaka ibadi.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب.
Tsoho ya yi ƙarya. Eh, wa idza sa'alaka ibadi anni, idan ka ji idza ta sharadi, sai kun gano manta a wurin. Wa idza sa'alaka ibadi anni, fa idza ta sharadi ce ai. Duk sadda bayinka, iza lokacin da bayinka suka tambaye ka anni game da ni, Inni qaribun, ka ce ina kusa, ba shugaban kasa ba ne da ya an bi so shi ma dalilin da ya ɓoye ya kashe shi, bugun shi za a yi. Ya san ya an ci ko da shi an ce buɗe boda a hiddo shinkafa. Shi ba ka ɓoye. Fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Ina fata an fahimta. Saboda haka idan mumini a matsayin shi na mumini zai yi sallah a masallacin da bai da wani ilimi, kai duk wanda ya shiga, sannan a garin kuma duk wanda ka shiga Allah zai ansa. Amma sai ya ce maka idan akwai wani wanda ya fi, sai ya ce ni a haƙƙo an taquma fihi. An ba da wancan ko? Yanzu ana magana kan dan gunki. Saboda haka shi wannan dan gunki da ake yi, kana iya bin masu yin sallah a wurin sallah, amma kai ka yi kowa sanin baka yarda da gunkin ba. A yanzu a lokacin da kake a matsayin ka na musulmi, mu muna buɗe Akhdari da Ishmawi da Izziya mu karanta. Shin a lokacin da muke karanta ba mu san matsayin shi ba? Mun san matsayin. A masallacin ma kana iya shiga za ka yi sallah, ka fara sallah kawai sai wani ya ɗauko gunkin, sai ka kawai ya zo ya aje ma. Suna yi wallahi, kana cikin sallah baka tashi ba, kana cikin sallah kawai ga an ɗauko an zo an aje maka an wuce. To shi kenan ajiya za ka kama shi da kokowa da ya ajiye wannan kwaratin da kawai shi kenan ka ci gaba da sallah ka ƙyale jahili. Ka ji ko an aje muku shi ko? Saboda haka duk wanda ya aje wannan ya sani cewa wannan ba shi zai taimake shi ga sallan nan ba. Kuma waɗanda suka kafa sharaɗin shi ma sai suka ce to ana sa shi a inda bai zai iya sanyuwa, suka ce kuma ba a gitta mutum a inda ke da damar wani wuri, amma in cikin cikowa ne, suka ce ko ka bi ka taɓa gaban shi ƙirjin shi ka wuce, suka ce ba laifi. Ai su ma da yake ba su karantawa sai suka ce inda zai yi, to akwai inda kai ba ka ma fara wannan abu, je ka Makka ka ɗauko na ina hilin aje shi. Eh, ina za ka je Ka'aba, ina hilin aje shi? Kuma asalin sallai da gurin kasan ai daga Makkan take, saboda nan ne awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Makka, shine farkon ɗakin wanda gohon da za ka yi ma a Makka ba wai magana gittawa ba, bisa jikin wani za ka aza kan naka wata sa'a ko wata ko wani. Ta yaya, akwai wani mai tambaya? Ta ina jinka.
Tambaya ta ita ce, ɗaga hannu da ake a sallah ya halatta ko bai halatta ba?
Wannan ilani ne, wai ɗaga hannu da ake haka ilani ne, ana sanar da kuwa an wara. Ilani ne, sanar da ku ake, kama a ce wani ɗauko buta a zuwa alwala, ai haɗi ne ya kai maka. Saboda haka ilani ne, dan ka ɗaga shi baka laifi ba, sanarwa ce, kamar Fatiha ce, in aka gama ba ka gane an gama, amma da an yi haka wurin ɗaurin aure an nuna ma an gama. Na ya tambaya take.
Yawwa, na biyu kuma.
Yawwa, ina so in sanar da ku kuma shiga sallai tukun, ko ya kamata a faɗi me shiga sallai. Shiga sallah, inna salata kanat
إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا.
Inna salata tanha za mu.
إن الصلاة تنهي عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر.
Haka. Ya isa, kaji Allahu akbar. Allah ce inna salata tanha anil fashai wal munkari, sai ya ce wala zikirullahi akbar. Wannan kalma Allahu akbar ita ce ta shiga sallah, daga ita shikenan ka yanke magana da kowa. Ina fata an fahimta. Da ka ce wannan Allahu akbar, to kuma ka riga ka yanke magana da kowa. Amma duk sauran abubuwan bayan an yi su ana magana, ko iqama aka yi ta aka kare, take za ka gani min ya wayo yana a daidaita sahu, a haɗa ka haɗa, mai waya ya kashe. Da an shiga sallah ya wayo. Ina fata an gane. Ita iqama ba cikin sallah take ba, yin ta ake, kana iya yin ta, yi ake a aje sai ai sallah. Duk masallacin duniya haka ake, da masallacin Izala da na ɗariƙa da na Shi'a da na komi. Ita iqama daga nan har Makka ba mai sa ta cikin sallah. Saboda haka kai ma ka yi abunka ka aje musu ita nan ka yi sallah, haka ake yi. A tada Allahu akbar, Allahu akbar, kiran sallah ne, cikin layin kiran sallah take.
Cikin layin kira sallah take aka yi da larabci, kuma tun da ya yi daɗi ta yi ba cikin sallah. Ai ba tsoron ka kai bata ma sallah ko to ba cikin sallah yake ba. Eh, amma a lokacin da aka zo aka ce Allahu akbar, to daga nan kuma liman ɗin ya wayo ya ce mai waya ya kashe. Idan mutum ya zo ya tadda an yi raka'a ɗaya, sai ya bi ya samu raka'a uku, zai yi wannan tada iƙama? In ya tadda an fara Fatiha, sai ya zo ya bi ya karan ɗage, aka gama sallah, zai taso ya biya iƙama? Duk girman liman bai yin ta. Ko yana yi? Mutum ɗaya ke yi. Saboda ka kai ma ka yi abinka, ka aje ta nan ya kai sallar ka. Kowa haka yake yi. Yawwa, ba a sa ta ciki dama, kowa kuma haka yake yi. Kai ma yi abinka, kai ma ka je ka ce to yanzu ba zan bi su ba, kaza kai da Allah gafara. Ka zama wayayye da Allah cikin addini. Abin da bai shiga ciki ba, ina zai bata? Lahiya lau, kai abin ka, kai ta dawo mai kama Allahu akbar, ashhadu an la ilaha, ayi ta ana ƙara haka, wani ka ce to a haɗa ka faɗa mai waya ya kashe, kaga ba fara sallah ba, sai ka wai ko ka ce wala zikrullahi akbar, Allahu akbar, ka shiga sallah. Amma akan wani abu da bai kai ya kawo ba, sai ka duk kukkure ka hana mutane masu gane Qur'ani. Ka zo ka kawo wasu aqidu da tsaurin rai da jahilci da rashin ganewa, ka murɗa da awai, sai in aka shekara 2 da an dawo kullum ku huɗu ne. Ba ci gaba, ba ku bin kowa sallah, ba ka auren kaza, ba ka wanke ki, ba ka waya, ba ka kaza, duk ka gurɓata ma Qur'ani, ka sa jahilci da ƙauyenci ciki. Wa alaikum salam. Yawa, akwai wani kai kayo ba ta bari ne. Na'am.
Tambaya ta biyu ita ce ita sallah.
Kai ma ta biyu ce za ka yi?
Eh.
To daga kai, kai ma za a ƙyale ka haka. Bari mu raba tambaye, dan in za a kwana nan kila ba su kariya. Bari mu raba tambaye: gabas mun ba su ɗaya, yamma ɗaya, kudu ɗaya, arewa ɗaya, tsakiya ɗaya, kuma banda maimai wanda ya yayi.
A banin ƙari.
Ina fata an gane. Daga kai ne za mu yi wannan shirin nan.
Tambaya ta biyu ita ce, ita sallah assalamu alaikum ne ƙarshenta ko addu'a?
To kamar yadda ya tambaya, ai salamun alaikum din ya zo cikin Qur'ani. Allah mai girma da kuka ya ce wa tahiyyatuhum fiha
وتحيتهم فيها سلام.
Ya ƙara cewa salamun alaikum la nabtaji.
سلام عليكم لا نبتغي الجاهلين.
Allah mai girma da ɗaukaka ya gaya mana salamun alaikum a cikin Alƙur'ani. Me salamun alaikum take nufi? Saboda haka kar ma ka zo ko za ka yi mutum magana ka ce salamu alaika, ko mace salamu alaiki. Salamun alaikum, ai shi ɗin da ka gan shi, Allah ya ce ma yalfizu min qawlin illa ni ladayhi raqibun atid, ba shi kadai ba ne ai. Ina fata an fahimta. Saboda haka ko su biyu ne ko uku ko huɗu, kana iya ce musu salamun alaikum. Ina fata an fahimta. To kai a matsayinka wanda ka zo ma ka jagoranci al'umma, ni Allah ya ce in al'umma sun zo maka, wa iza ja'aka allazina
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم.
Ya isa, ka ji fakon ɗinka tunda iza ɗin ta sharɗi ce. Wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina fa qul salamun alaikum, ai iza ɗin sharɗi ce. Wa idza ja'aka allazina yu'minuna bi ayatina, ba mu'mine ne suka zo har kai masu zalla, fa qul salamun alaikum. Ina fata an fahimta. To ka ce salamun alaikum, saboda haka daidai ne ka gama sallah ka ce salamun alaikum, daidai ne. Ina fata an fahimta. To ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar a tsakiya, kuma banda maimai. Kai tambaya da ba ka yi ba. To ya maimai? Babu maimai, babu maimai. Malam Sudani, duk ko ka tsaya mai ba kai ka nemi wani da zai tsaya maka, shi wanda ba zai tsaya shi. Ci gaba. Eh.
Mutum ne muka zo za mu yi sallah da shi.
Yawwa.
Shine sai shine matsayin liman. Sai ya ce kasaru zai yi. Shin na bi shi mu yi sallan nan ko kuwa?
A'a, kai ne liman nan wurin ai. Ai ba shin liman din ba naɗa shi aka yi ba daga haɗuwa tasha ba he wanda aka kai ka ce kai zaka nemi mana yin kai karatu ne. Saboda haka haɗuwa ce wata tasha wannan. Saboda haka ai ba zai yi ma ƙarhin ƙarhi ba, ja kuku yi sallai. Saurara ka ji. Wa idza darabtum fil ardi, kai akwai maslaha ta al'umma da Allah ka saurara.
Akwai maslaha ta al'umma, dalilin maslaha ta al'umma kana iya yin sallah ka kuma ka zo kai jam'i tare da mutane, duk ana yi. Da Allah ya yi maganar warka umar raki'in, kila kun zo an zo an zanna masallaci ana jiran liman. Ha, mai yiwa kun je taro ko an je masallaci an shiga, kawai sai aka ƙi yin sallah har lokacin sallah zai wuce, ana zanne ana jiran liman, sai kai zanne? Da ka ga lokacin sallah zai wuce ka baka yadda, sai ke sallah ka. Kuma dalilin taronka da al'umma da Allah ya gaya maka udu ila sabili rabbika bil hikmati, kai hikima ka mata iyaka ne? An ce ka kira al'umma da hikima, an zo an zanna lokacin sallah ka ga yayi zai wuce, i sallah ka. Da an zo shi kenan aka zo kuma bisu ba su nafila, shi kenan magana ta kare, kakkai ma Allah laifi kuma ka zanna da su lafiya. Amma kila in an tashi kana so ka yi wa'azi, sai ka ƙibin su sallah, ka tafi can gehe kai sallah ka, sun sallarce sallah kuma ka zo ka miƙe ka ce to muna so mu ɗan yi faɗakarwa, kuma sun gane ba ka bin su sallah. To amma sai kai sallah ka, sai kuma aka zo sai ka bi su kuka kare, sai ka miƙe sai kai bayani akan mahimmancin yin sallah kan lokaci, zan saurare ka. A nan sai ka ci gaba da yi musu wa'azi har su gane yin sallah kan lokaci, su ci gaba da yi, an ci gaba. Ina fata an fahimta. Su al'umma jawo su ake su gane addini, ba wani abu kake nema wurin kowa ba, addini kake so a gane. In sun gane ka ci riba, sun ci riba. Amma duk abin da zai kore al'umma ko ka riƙa wata muguwar ɗabi'a da za ta kore mutane kan musulunci, wannan ciyar da addini baya ne. Ko ya zama baka iya zama da mutane ba, kowa ka gani ka kawo shi ga kaulasan da duk wanda ya mako ka jefa mai, ina za a fahimce ka. Ta an yi tambaya ta nan wajen ɗaya, sai nan wajen ta an ji biyu, an ji ɗaya kenan ko? Ta riga ta malamin tabbaka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, ƙarin bayani da ke so a yi akan mutanen da suke cewa aikinsu ba zai kai su aljanna ba.
Eh, wannan gaskiya ne, kamar yadda mutane wani hadisi ne wannan ya zo akan haka. An yi biyu, wannan ce ta biyu. A saurara aji, ina fata a saurare mu kaɗan. Akwai tambaya da aka yi yanzu a kan mi aka yi ta, waɗanda suke cewa aikin mutum ba zai kai shi aljanna ba. Wannan wani hadisi ya zo akan haka, yawa cewa lahira idan za a samu bawa wai wanda zai zo ya ce to shi yana so Allah ya kai shi aljanna ne don aikin shi, wai sai a ce ma bawan to ya biya ni'imar ido, sai ya zama duk ibada shi ta ƙare bai biya ni'imar ido ba, balle a zo ta kunne, balle a zo ta ƙafa. Sai ya ce to don haka shi ya san aiki, Allah zai ce to don haka ya aikin shi ba zai kai shi aljanna ba, sai dai a kai shi aljanna da rahama Ubangiji. Ina fata an fahimta. To wannan hadisi ne zuwa kan haka. Wani Kirista kusan shekara 15 da ta wuce ya ji larabci na gaske, ya san hadisi, ya san Ƙur'ani, da wannan ayin ya kada 'yan hadisi. Wannan hadisi shi ya ɗauka ya ce to ai ga shi an ce kowa bai shiga aljanna sai da rahama Ubangiji, da haka ba da aiki ba ne. Har Annabi Muhammadu kan shi ya ce to ba zai shiga aljanna da aikin shi ba sai dai da rahama Ubangiji. Sai ya ce to ai ba wani abu ba ne rahama Ubangiji in ji Kirista. Ya ce ai Isa ne, wani na ja'alahu ayatan linnasi wa rahmatan minna. Ya ce shi ya ce rahama Ubangijin ita ce Isa, ai duk kowa bai shiga aljanna har Annabi Muhammadu sai darajar Isa, aikin kowa bai kai shi. Kaga wannan hadisin shi kadai ya kiyaye su cikin shi, ba yadda suka iya. To shi kuma abin da muke jawo hankalin al'umma su gane, duk wanda aka ba aljanna sai a ce jaza'an bima kanu ya'maluna. Wannan sakamako ne saboda aikin da suka kasance suna yi. Ita rahama Ubangijin ya taimake ka ka yi aiki. Wa rahamati wasi'at kulla shay'in. To fa aka tubu haka wa ake rubuta ta? Lillazina yattaquna wa yutuna zakata wallazina hum bi ayatina yu'minuna alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi.
Yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injili ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyiba wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'isa wa yada'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim falladhina amanu bihi wa 'azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'ahu ulaika humul muflihuna. 12. Ina fata an fahimta. Saboda haka da aiki ake zuwa aljanna, kuma rahama Ubangiji shine ya taimake ka kai aikin. Yawa, ni'ma ajrul amilin, ma dalla da ladan masu aiki. Saboda haka ka tashi ka aiki, i'malu fasayarallahu amalakum. Mun sallame nan. Na an gane na.
Eh, wannan tun Tun da zai.
Eh, wannan mai daga hannu ko? To yanzu da nan wajen.
Nan babu.
Nan babu ko?
Ga mamadin su nan.
Ta kai da torchlight ci bayani.
Tambaya ce game da ɗagowa daga
Eh.
Na ji wasu malaman suna cewa babu shi a Ƙur'ani.
Eh. Ka yi bayani cikakke. Matso kusa mamaje.
Gaskiya ai bayani.
Matso a ji tambayar shi.
A maimaita mai tun da yana nesa.
Eh, tun da yana nesa ko? To ai ya riga ya shigo. An ga mutum mana.
Almajirin da yawwa, game da ɗagowa da ruku'u, wasu malaman sun ce babu shi a ƙur'ani, wani kuma sun ce akwai wajen warafa aminu wai a cikin fikihu da shi ake amfani.
Na gane. Je ka ya yi tambaya mai ma'ana. Ya ce ai a cikin Qur'ani sun ce kowa dai ya ji tambaya. To bari mu ji shi kuma Qur'ani ya goyi bayan wannan labarin fatawakkal alal aziz.
فتوكل على العزيز الرحيم.
Ya abin yake?
الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم.
15, huwa sami'ul alim, as-sami'ul alim, 15 cikin Qur'ani. Sai Allah ya ce fatawakkal, ka dogara, alal azizir rahim, ga mabuwayin nan mai rahama. Allazi yaraka, shine wanda yake kallon ka, hina taqumu, fi'lun mudari'un marfu'un bi dammati zahirati alal akhiri illa jahil. Yace hina taqumu, lokacin da kake miƙewa daga ruku'un, tasowai daidai tasowai, Allah ce ina nan ina kallon ka. Yace wata baka fisajidina, da jujjuyawa da kake wurin sujada, don ita ba sau ɗaya ake yi ba, in ka aje sai ka ƙara dawowa, ka aje ka sau da biyu. Sai Allah ce to taqallubaka, jujjuyawa da kake yi na wato fisajidina, a cikin masu sujada ina kallon ka. Innahu huwa sami'ul alim. Allah ce domin shi mai ji ne kuma masani. Saboda haka haka ɗaukakowa ta zo cikin Ƙur'ani.
Sai an daga ya zama da ku.
Eh, kuma a lokacin da kai haka, ina fata an fahimta, to sai ka ɗago sannan ya zama ruku'u. A sadda ka tahi kai haka bai zama ruku'u ba sai ka ɗago. Ina fata an fahimta. Kamar bugu ne, sadda kai haka bai zama bugu ba sai ya kama yi. Ko in kai haka kawai ya zama bugu, sai ka yi kai ka maido.
Allah shiga ta malam.
Eh?
Ban Allah tambaya sai aka manta aka bashi amsa ɗaya ɗaya, ba a bashi amsa ba.
To. To in haka ne, shi ma wancan ya fara tambaye shi, ina ganin kamar na ji akwai wani abu da bai iya ganewa ba. To su biyu sai su yi kai fara.
Ni tambayar da na yi farko ta mace za ta yi sallah da jini, an ban ansa.
Na'am.
Kuma alhamdulillah.
Na'am, gaskiya ne.
Sai azumi.
Na'am.
Na mace wacce take jini.
Na'am, gaskiya ne. To kun ji tambayar da yawwa.
Karasa ba sai aka
Eh, gaskiya ne. Cewa ya to ya ji batun mace mai sallah an ce za ta yi al'ada, ya ce wannan an ba shi amsa kuma ya gamsu gaskiya. Ya ce to na biyun shine, shin za ta iya yin azumi? Na farko azumi, Allah ya ba marar lafiya dama ya aje azumi, bayan daga bayan azumi kuma in ya samu lafiya ya dawo ya maida. Ina fata an fahimta. A daidai lokacin da ta haihu akwai lalura ta haihuwa da halin da take ciki da buƙatar abinci da rashin lafiyoyi da shan magani. Wannan abubuwan Allah ya bata dama a matsayinta na marar lafiya ta aje azumi. Fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Amma wata jara'a irin tata da ƙarhin hali irin nata, azumin bai ƙare ba, ta ce ita tana iya yin azumi. Misali ta haihu kila daga mata ɗaya ko kwana 3, ta ce kai ita za ta tashi da azumi. Allah ya ce ya amince mata Ta yi azumin da haka, wa an tasumu khairul lakum. Ina fata an fahimta. Ka mance Maryam ta haihu, ga jinin haihu ko gida bata zo ba. Fa in ma tarayinna min al-bashari ahadan.
فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما.
Ya isa daga sauran din, ya ishe ni. Ta sai kai mai mene ne?
Tambaya ce daman guda biyu na an samu ɗaya.
Yawa, ba an sama ɗaya ba. To bismillah.
Wata yawwa, tambaya ta biyu ne game da sallah da ake yi a koyi biyu karatu cikin zuciya a bayyana.
Ka yi tambaya mai ma'ana, Allah ga ta mala. Ya ce to tambayar da ya yi don Allah yana sa warware mashi, kamar in an zo sallah sai a ga in an zo sallah, bari ne misali da isha'i, sai a bayyana biyu, sai a ɓoye biyu. Karatun kenan, a bayyana karatun sallah na raka'a biyu ta farko, sai a ɓoye biyu kuma ta farko. Ya ce shi wannan ya zo a ƙur'ani? Ta ƙarshe kenan. To bari mu ji ƙur'ani ne zai ba mu shawara. Wala tajhar bi salatika.
ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا.
Allah ce wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana sallah ka kai karatu kwaraci kowa na ji, kuma wala tukhafit biha, kar ka ɓoye ya zama ba a ji. To dukka sai aka zo aka yi su duk abin da Allah hana. Wala tajhar din sai aka ce wal jahar sunnatu was sirru sunnatu, wal jahar fi ma yujharu fihi sunnatu, was sirru fi ma yusarru fihi sunnatu. Sai suka ce bayyana wa yin shi sunna ne ma, ɓoye ma sunna ne. Abinda Allah ce wala tajhar, ka gane kalmar wala ko wala la inna la annahiya ce, tajhar ba fi'ilun mudari'un mina ne majzumun bila annahiya. Ɗauri ne aka ce wala tajhar, kar ka bayyana, sai ka ce bayyana wa ai sunna ce. Wala tukhafi, kar ka ɓoye, sai ka ce ɓoye ma sunna ce. Kai aka ce wa man jahara fi ma yujharu fihi sajada qabla salam. Duk wanda ya sake ma ya bayyana inda ake ɓoyewa, to kabli ta biyu shi. Kai, tsakani da Allah, da ban san hadisi ba da an more ma. To na riga na yi tsaye, na san hadisi, na san fiqh, Qur'ani mun dan sani gwargwado. Da haka duk inda ka bullo ana kallon ka, cikin kayan naka ma abin da kai din da shi za a daga a jefa ma. Na'am, ai akwai tambayar wancan mutumin. To da aka ce wala tajhar bi salatika, kar ka bayyana sallaka, wala tukhafir biha, kar ka ɓoye, to ya za ka yi? Wabtagi baina zalika sabilan, tsaka tsaki za ka yi tsakanin ɓoyewa da bayyanawa, nan za ka bi tsakiya. Shine in ka zo karatu ya zama baka yi kwaraɗi kuma baka yi shiru ba, kana karantawa tsaka tsaki. Haka Allah ya ce. Kowace ba mamaki sai wani ya ce a'a, to yanzu saboda Allah kada irin nasu an cewa ka ɓoye ka bayyana, to ya za ka gane? A'a, ba ka sayo mota ba, da ka sayo mota ma laifin ta nawa ne? 220. Da ka hawo kwalta 220 ka take koko lamba ɗaya ka kai ta. Wadda ta bi bai da zalika sabila, kai ya ka kai 120 kai tsaye, ko ba wani ya ce tsaya ba. Wannan ma ya ga maka wadda ta bi bai da zalika sabila ne kake yi. Ai malaikin ta 220 ne, take ta duka, kuma in ka take ko kuma ka bata ɗaya. To ya aka kai wadda ta bi bai da zalika sabila nan? Shi ma Qur'ani da bai hankali yake magana. Dalilin yan kana da hankali sai ake baka hukunci daidai hankali, sai ake ce fata bi ya ulul absar, ka sa hankalinka kai aiki da shi ka lura. Kuma a rayuwar ma duka hankalin shi ke jagorancinka. Ai akwai abin da gaya ma kawai za a yi, Allah zai gaya ma kan abin da shi ya san kana da hankali.
Ya san ka san abin da ake ne.
Za ka yi baƙo ai sai ka kawo mashi ƙwarya hura, sai ka azumi da sai ka ce mai bismillah, sai ka shiga gida. Cewa kai ya sha ba bismillah ka ce ba? To ya aka yi?
Sa kake ma a sha ruwa.
Eh, sai ka ce mai bismillah, sai ka shiga gida.
Ana jima sai ka ga ya motsa hannu na bai yake karkashi. To tambaye, kun yi haka da shi? Kuma a baka diya ya baiwa Allah a ce ma ga amana, kuma sai a ji labarin za a yi suna. Amana aka ce ma. Kuma tsakani da Allah jama'a, cin amana a musulunci haram ne ko halak? Cin amana halak ne ko haram tsakani da Allah? Ku gaya man gaskiya mutanen Garo, na san Garo ba munafiki. Cin amana halak ne ko haram? To ya aka baka ɗaya aka ce ga amana, amma kuma aka gayyaci suna? To ya aka ka gano wannan kai? Ba mu son shegantaka. Istighfari da salatu annabi ga saka ne. Istighfari da salatu annabi sai wata mun dawo a tara.
Wannan mai tambayar ya ce ka yi bayani akan cewa mace in tana jinin haila ba za ta, wato ba za a sadu da ita ba.
Haka yake.
Yawa, kuma ka ce za ta iya sallah.
Haka.
Kuma ka ce wa aqimu salata wa atu zakata. Ya ce to wannan mun gan shi. To a cikin wace sura ce aka yi bayanin? Kuma kamar da kace wa aqimu salata wa atu zakata din, a cikin wace sura aka yi wannan bayanin a cikin Alqur'ani?
Suratul Ahzab zaka je ka nema, kuma madaniya ce. To yaya sai ne?
Sai wani mai tambaya ya ce malam, da Allah a yi mana bayani akan yadda kowace sallah take da adadin raka'o'inta a addinin musulunci a cikin Alƙur'ani.
Wannan ya yi kyakkyawan bayani mai amfani. To me Allah ya gaya mana? Salloli Allah ya kira mana jagoransu. Allah ya ce summa auhayna ilayka.
ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا.
Dole.
وما كان من المشركين.
Hajjirin ɗungurin Allah kenan. Ya ce summa auhayna ilayka, sai muka yi maka wahayi kai Annabi Muhammad, anitta bi ka bi ni za ka bi millata Ibrahima, addinin Ibrahim, titin Ibrahima, hanifan, shi ne makarkaci ga duk wasu addinai, ya karkace ma komai, shine ma'ana hanifan. Duk wata shiriri ta addinin Ibrahim bai ciki. Kuma wa lam yakun minal mushrikin, shakiran li an'umihi ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. To Annabi Ibrahim ɗin nan shi ya gina Ka'aba din gurin, ya ce to yana so a gwada mai yadda ake sallah. Wa iz yarfu Ibrahim.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Kuma ina jawo hankalin ɗan uwasu hattara game da sallah. Duk wanda ka sake ya ruɗa ka game da sallah, ya fara ce ma yi raka'a ɗaya, yi rabi, yi ɗan guntu, yi sujjada guda, yi kaza, hanya ce ta za ka yi asara kanka. Ba wai ma ka yi dukkan ka sai ka yi asara kanka, dan hanya ce ta lalacewa za ta biyo maka, baka samu matsaya ɗaya. Gobe sai ka ce kaza, jibi ka ce kaza, gata ka ce kaza. Wannan wata annoba ce ta bala'i. Saboda yawa ita fa sallah, ɗan uwa musulmai, Annabi Muhammad ba haka ya tadda ta yadda take, haka Annabi Musa, haka Annabi Isa. Tuna tun zamanin Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim da ya gina Ka'aba ya ce to ina so a gwada man yadda ake yi. Da ya ce wa idh yarfa Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'ilu, rubu'a ɗaya, rabbana taqabbal minna, ce innaka antas samiul alim. Sai ce rabbana waj'alna muslimaina laka.
ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك.
Sai ya ce
وأرنا مناسكنا.
Ka ji roƙon da ya ce Allah gwada mana ayyukan hajjin mu da yadda ake sallah, komi Allah ya nuna mana. Allah da ya nuna mashi, sai Allah ya ce to kai Annabi Muhammad, anitta bi millati Ibrahim hanifan, yadda Ibrahim din ne haka za ka yi. To da ka kalli sauran annabawa, kowanne da an zo da sallah, baka taɓa ganin sallah an zo da ita a matsayin nikira ba, sai dai matsayin na ma'arifa. Duk inda za ka ga sallah, ka san mai ma'arifa? Na farko alif da lam ma'arifa ne, mudafun wa mudafun ilaihi mine ne? Ma'arifa ne. Haza yana cikin ma'arifa duk da cewa ismul ishara ne. Ina fata an fahimta. Don a lokacin da na zo na ce baitul mudarrisi, ya nuna gidan ba kira ba ne, saboda an san ko nawa ne, ya zama nawa? Baitul mudarrisi. A lokacin da na zo na ce baituhu, shi ma ma'arifa ne.
Sanannen abu ne. Idan ma na zo na ce kuma albaitu kawai, nikira ne. Idan na ce hazal baiti, wannan hazai ta ayyana gida, shi ma ya zama ni, ya zama ma'arifa. Amma a lokacin da na zo na ce baitun, ya zama nikira ne, gairu mu'ayyin, ba ayyana shi ba. To ka leƙa sallah, na ba ku asalin daga farkon Qur'ani har ƙarshe, ba inda sallah ta zo a matsayin nikira. Duk inda ka ganta ma'arifa ce. Da aka ce wala tajhar bi salatika, ga kafu ya zo, dalili ne. Ko ka ji an ce an salati him, him din ma'arifa ne. Inna salata kuma as-salata ga alif da lam ma'arifa ne. A salawatuka tamuruka, ga kaɗin ta hito. Wa kana ya'muru ahlahu bis salati, as-salati ga ma'arifa ta hito. Hafizuni ya ce ala salawati, as-salawati alladhina hum an salatihim, kaji ma'arifa ta hito. Saboda haka duk inda sallah ta hito ma'arifa ce, sanannen abu ne, dama can akwai shi. Tun zamanin Annabi Shu'aibu ba arna suka tambayi Annabi Shu'aibu suka ce qalu ya Shu'aibu.
قالوا يا شعيب أصلواتك تأمرك
Kaji qalu ya Shu'aibu, aka ce a salawatuka. To tsakaninka da Allah, shi Shu'aibu ya san qawaidi? Shi ma ka mai bayanin kabli da ba'adin. To ka tuna Fir'auna ha hana sallah ne, sai Allah ya ce wajawazna bi bani Isra'ila al-bahra, ko na baro shi baya, fa atba'ahum fir'aun wa junuduhu baghyan wa adwa hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi.
واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
Kaji waj'alu buyutakum wa awhayna ila Musa wa akhihi an
وأوحينا إلى موسى وأخيه أن تبوأ لقومكم أن تبوأ لقومكما بمصر بيوتا واجعلوا بيوتكم قبلة وأقيموا الصلاة.
kuma Kaji zamanin Annabi Musa kenan, Fir'auna ya hana sallah, ce wanda aka ga sallah ko yanko mishi. Allah ce to waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata. Kaji ta da ba a rubuta ba. Eh, wa aqimus salata zikri tun zamanin Musa. Kai Annabi Isa aka ce ya ce wa ausani bisa
أوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا.
Kaji Isa ya ce wa ausani bis salati, akwai ma rubuta ko babu? Bis salati, kaji Isa fa bis salati, Annabi Isma'ila kenan mana wa zikr kitabi Isma'il.
واذكر في الكتاب إسماعيل إنه كان صادق الوعد وكان رسولا نبيا وكان يأمر أهله بالصلاة والزكاة.
Isa a wurin akwai fa manya, bayanin manya a wurin sadiq alwa'adin nan, manya sun yi bayani a wurin na ƙarya. Eh, cewa suka yi shi annabi abin da ya sa Annabi Isma'il wai aka ce mai sadiq alwa'adi, wai wata an ce mai cika alƙawari, aka ce dalili sun tafi tare da wani mutum za su je aikin hajji. Wannan mutum sai ya mantuwa, shi Isma'il yana bisa raƙumi, shi ma yana bisa raƙumi, sai ya ce ma Isma'il ai ko na yi mantuwa. Ya ce to je ka ɗauko, ina jiran ka. Da ya je sai ya daɗe bai dawo ba, sai a zuciyar shi ya ɗauka Annabi Isma'il da gaskiya ya ma wuce, sai ya bi wata hanya ya tafi aikin hajji. Ya je aikin hajjin kuma ya biyo wata hanya ya dawo, ya ba Annabi Isma'il nan. Wai har shekara ta dawo ya taho za a aikin hajji, ya tadda Annabi Isma'il, ya ce kai ma ka taho? Ya ce a ba kai ka ce in jira ka ba tun bara. To mi ya ci, mi ya sha, ya aka yi da doki, ya aka yi da abin hawan shi, ruwan sama da aka yi da rana da komi. Eh, ina ya sallah, ina ya kaza, wai ce ba kai ka ce in jira ka ba, wai shi ne za ka ce sadiq alwa'di. Na'am, wa alaikum salam. Baba, mun gama wannan tambayar kuwa?
An yi komi wannan.
To ci gaba, ina jin ka.
Wato ni ne na haifi ɗa.
Na'am.
Sai yayata ta haifi ɗa.
Na'am.
Sai ɗan da ta haifa.
Na'am.
Sai ce zai auri ya.
Na'am.
Ta ɗan da ta haifa ita kuma.
Na'am.
Shine na ce wannan aure bai dace ba, kar a yi.
Haka.
To sai suka nuna za su yi auren da Allah ya min taimako ba a yi shi ba.
Haka. Kake so ka ji hakikanin shin Allah ya yarda da shi ko bai yarda ba? To wai ka ƙara maimaitawa.
A haka ne, gaskiya ne. Ni ne na haifi ɗa.
Na'am.
Sai yaya ta wacce nake uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya sai ta haifi ɗa.
Na'am.
Sai ta haifi ɗa namiji.
Na'am.
Ni ma nawa namiji ne. Shi kuma ɗan yattawa sai ya haifi ya mace. Sai ɗana ice zai aure ta.
Na'am.
Sai na ce a'a.
Ci gaba.
To shine sai na hana wannan aure, sai aka ce wannan aure ya halatta.
Haka.
Sai na ce a'a, a yi bincike tukunna, saboda shi ɗan nawa ya ce a gurinsa.
Haka.
Shi wani zai aura. Shi ne na ce auren bai dace ba.
Gaskiya ne, sai kake so ka ji haƙiƙani.
Eh, da zai yiwu ba.
To wannan bayanin ka mai kyau ne, mai ma'ana ne. Karanta mana aya ɗazu da yaban an kai ta kenan ko? A'a, haka yake, an gamsu, an gamsu baba, an gane. To karanta mana da rabon agawa kenan dan aya ɗazan an fara ta ko? Ya ayyuhan nabiyyu inna ahli
يا أيها النبي إنا أحللنا لك أزواجك التي آتيت أجورهن وما ملكت يمينك مما أفاء الله عليك.
Ci gaba.
وبنات عمك.
Ya isa, guda guda za ka bani arama, one by one, wahid ba da wahidi, gada go'o gada ko na wannan. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ya ayyuhan nabi inna ahlanna laka azwajaka allati ataita ujurahunna wa ma malakat yaminuka mimma afa Allahu alayka. Sai aka ce wa banati ammika. Manzon Allah, abinda Allah ce ka aura da duk mabiyinka, Allah ya amince ka auri ƴaƴan baffanni. Baffanni shine wan uba ko ƙanin uba namiji, ‘ya'yansu an yadda a aure su. Wa banati ne?
وبنات عماتك.
Sai ‘ya'yan ‘yan uwan uba mata, yan uba ko ƙanwa uba, to ‘ya'yan ɗazu an magana wan uba ko ƙanin uba namiji, to nan kuma yan uba ko ne ƙanwa uba, ‘ya'yansu Allah ya amince a aure su. Wa banati ne?
وبنات خالك.
Wa banati khalika, sai ‘ya'yan ‘yan uwan uwa maza, kawu, ƙanin uwa ko yan uwa namiji, to ‘ya'yansu Allah ya amince a aura. Sai ce
وبنات خالاتك اللاتي هاجرن معك.
Wa banati khalatika, da ‘ya'yan ‘yan uwan uwa amma mata, yayan uwa ko ƙanwar uwa, ‘ya'yansu an amince a aura. Allati hajar ma aka, waɗanda suka yi hijira tare da kai. Ta gida ya ƙare kan mai uwa da wabi.
وامرأة مؤمنة إن وهبت نفسها للنبي إن أراد النبي.
Ya isa. Wamra'atan, da kowace mace amma mu'minatan mai imani, aini ta dangi kenan, wata mata daban wadda ba ma ɗan uwa bace, amma da sharaɗin in wahaban nafsa halin nabi, in ta ba da kanta ga annabi, kuma da sharaɗin in aradin nabi, in shi ma annabi yana so. Na? Ta Allah shi taimake mu ta yayi. To a taƙaice waɗannan da Allah ya lissafa su ne Allah ya aminta a aura. Duk wadda bata shigo cikin nan ba to ban da ita. Mun istighfar da salatin annabi. Mala Alƙasim ya yi bayani.